Kun gan wannan? Kun gan wannan da muka kafe shi? Kun gan wannan da ake kiran shi Adam A. Zango?
Adam A. Zango, faɗa da babban murya.
Very good. Kamar da kuka gani, yau na zo Kaduna, all the way from Kano to Kaduna, na zo gidan Alpha Charles Borno, my cousin sister. Wannan baiwar Allah da kuke kallanta, wannan bawa da kuke kalla na kafe wannan hoton shi wai Adam A. Zango. To, abin da ake yi, insha Allah sai ya zo ƙarshe tun da na buɗe bakina na yi magana.
Tabbas.
Kun ga wannan baiwar Allah? Shekara ɗaya da wani abu ake zaluntanta, ake yaudaranta da sunan Yaya Adamu. Duk maganan da nake gaya muku, kun san your baby girl. Duk abin da zan zo muku da shi, kun san ina zuwa muku da evidence.
Evidence.
Duk abin da na faɗa a bidiyon nan, makiyan Adam A. Zango, ku zo ku ce min ƙarya ne, ni kuma sai na ba ku kunya, sai na kawo evidence. Yarinyar nan ana ta zolayanta, kuma ta yadda, kuma tana so ta shiga fim, kuma she is just 23, bazaura ne mai yarinya karama, karamar bazaura irin su ne ana ce musu budurbaza.
Shekara 23 fa take.
Okay, me na ce?
She's 23 years.
She is 23, thank you very much. Ta zo all the way from Katsina to Kaduna akan wannan yaron. Muna da namban ka, abin da ka yi, wallahi in an ce kama wani a wannan action ɗin da muka yi, ko da kuɗi aka haɗa ka ba za ka ma wani ba. Ya zo ƙarshe. Ya dinga yaudaranta, suna chatting shekara ɗaya da wani abu. Ta zo garin Kaduna gurin Adam A. Zango. Buɗan bakin shi, abin da ya gaya mata, ce mata yi ta je ta kama hotel na 4,000 za su haɗu.
Kai!
Very good. Nan ta gane ba shi ba ne, sai hankalinta ya fara zuwa jikinta. Kun ga yadda ake bata mishi suna. Ta zo ta sami Alpha Charles Borno, ta mata complain. Alpha Charles Borno bata santa ba, bata taba ganin ta ba. Sanadiyan san da muke wa Yaya Adamu shine muka yi abin nan. Alpha Charles Borno ta kawo ta gidanta. You people know how risk it is. Ta zo ta ajiye ta. Muke waya da ita, na gan bidiyon ta da ta yi posting, na ce no, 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 no. Ni mutane sun betraying ina. Na ajiye karuwe da yan daudu a gidana, na ba su ci da sha, amma sun zo duka na, kuma duk inda suka zauna ba sa faɗan alkhairi na sai sharri na. Na san sharri mutum.
Wannan shi ake kira da butulci.
Bakin santa ba. Za ki zo ki aje ta a gida, kin san abin da take gaya miki gaskiya ne ko karya? Aiko na zo muka duba komai, gaskiya ne. To ke, idan Allah ya kai mu gobe, cin da yau na dira Kaduna, za mu baki kuɗin mota ki wuce Katsina ki je gidan iyayenki.
Yaya Adamu ma ya ce a tura account.
Yaya Adamu ya ce a tura account number a baki kuɗi. Muka ce Yaya Adamu, in kana tare da mu ba sisinka ba zai yi ciwo ba. Yanzu ne za a gane kana da masoya, die hard fan. Yanzu ne za a gane. Za mu baki kuɗin mota, za ki wuce Katsina. Wannan abin ya zama miki lesson. Wannan abin ya zama miki lesson. Sannan mutane, budurbazar ƙananu, ƙananun budurbazar, 'yan mata wanda wannan harkan yana burge ku. Wannan ya zama muku lesson. Ni ce mace ta farko, ke ba fim nake ba fa, ba fim nake yi ba, amma wallahi akwai aure da yawan da ya zo min aka ce mu wai ni yar fim ne, me za a yi da yar fim? Kin san dai akwai lauje cikin naɗi, kuma ba fim nake yi ba, social media nake. Shawaran da nake so in baki a nan shine wannan abin ya zama lesson. Ni ce mace ta farko da na fito na fara yakan 'yan Kannywood. Duka 'yan Kannywood sanda suka zama makiyana, and I don't fucking care, na san da wa nake. Amma at the end of the day, na zo muna mu'amala da masu mutuncin su kamar irin su Yaya Adamu. Duk wanda ya sani from Instagram ya san Yaya Adamu na farko abokina ne, yayana ne, ubangidana ne. Sannan a lokacin da duniya ta juye mun baya, right from day one he's always there for me. I can do everything akan shi. Cin da ni na fito na zagi yan Kannywood, aka ce Sadiya masharranciya ne, sharri. To kun ji daga ogan ogan. Saboda Adam A. Zango idan bai zo mutumin na farko in northern Nigeria da za a kira shi celebrity ba, to ban gan dalilin da zai zo a na biyu ba.
Idan ba ku san waye ne Yaya Adamu ba, Yaya Adamu mutumin kirki ne, yana da saukin kai, kuma ya samu ɗaukaka tun yana yaro. Mutane kuma sun yi betraying ɗin shi. Kun san mutane butulu, ka gan mutum ka taimaka mishi, ka bar shi a inda ka bar shi ka gan shi. Shi yasa ya samu matsala a rayuwa. Kuma he was raised a cikin soyayya.
Tabbas.
So abin da kuke ma Yaya Adamu nan ya kai ƙarshe. Daga yau, ila mace ko namiji, duk ya girman ka yake a Kannywood ko a ina ko a faɗin Najeriya, in ka taɓa shi da ni kake, sai dai in ban gani ba. Enough is enough. Za ku zama mutum ya zama ɗan iska, a ce mishi manemin mata, a ce mishi aure saki, a ce mishi menene. Ku ba musulmai ba ne masu faɗa wannan magana? Kar ku manta ba, sai da Sadiya Haruna, idan Allah ya riga da ya zayyana aure 100 za ta yi, maza 100 za ta aura. Wallahi faɗin Allah ne.
Ba uban da ya isa ya hana.
Duk sai na bi su bayan ɗaya ɗaya na aura kafin in bar duniya. Ku ba ku san kaddara ba ne?
Ba wanda ya isa ya hana. A'a. Ah.
Sannan kuma ku gan mutum, ni yanzu sai a kalle ni a ce bazaura. Oh, wato bazaura ma kun rasa da me za ku zage ni sai da bazaura. To Nana Khadija matan manzo sallallahu alaihi wasallam bazaura ce, kuma aure biyu ta yi, tana da ɗa ɗaya a can, tana da biyu a can tukuna manzon Allah ya aure ta. Ku gaya min, duk faɗin Makka da Madina babu budurwaye ne? Me yasa ya aure bazaura kuma a farko? To wannan kaɗai aya ne ga mai hankali. Wallahi on comment section, musulman mu ku gane abinda kuke yi, kuna dariya ko kuna menene ba. Wallahi ko yanzu ne a wannan bidiyon ka ce min karuwa, idan na gani na ji das a zuciyata, ka sa ma kanka Allah ya rubuta maka zunubi, saboda shi kalma mai kyau ma sadaka ne ma dan uwanka musulmi. To jama'a, akan Adam A Zango, akan Adam A Zango, enough is enough.
Enough is enough.
Enough is enough.
Oh.
Mun fito mishi yanzu.
Enough is enough. Ah.
Saboda bai da ɗagun kai, yana da saukin kai.
Yana da son mutane
Za ku ga san mutane a cikin celebrities ɗinku, waye ne yake da wannan halin?
da yawa guda nawa ake chatting ɗinsu.
Mace ɗaya a cikin maza babu shi. Wancan girman kai ne ya cika shi.
Ai chatting ɗinsu, ai shekara ana musu magana ba za su amsa ba.
Wallahi a mace babu kaman gaban. A maza shine Zango, a mace babu kaman gaban.
Haba.
Ba su yi ɗagun kai ba, sun kai inda za su kai, amma saboda oke, wato ku wasu jahilai, sakin kai da saukin kai ya zama kawai ka raina mutum. To za mu fara ɗagun kai. Na fito in yi maganan nan ne akan wannan yarinya. Ku san zaluncin da aka mata.
Za ma a saka namban shi.
Sannan kuma in akwai wasu ma wanda ba su sani ba, ku san da cewa Yaya Adamu ba womanizer ba ne.
Ba manemin mata ba ne ba, wasu ba sa jin turanci, ku ta musu a Hausa.
Ba manemin mata ba ne. Kuma in yawa, kuma in zai nema matan ma, in za ka sha giya ka sha ta dubu, in zai nema matan ma ba yan bale jawo irin kuma su bata masa suna ba.
M55K.
Enough is enough. Enough is enough.
Enough is enough.